To alhamdulillah, wassalatu wassalamu ala rasulillah wa alihi wa sahbihi wa man wala. Yau muna Lahadi 17 ga watan Safar 1448, wanda ya zo 2 ga watan 8 2026. Mun karɓi rahoto da certificate na waɗanda aka tantance daga darakta na hukumar Saka, waɗanda su suke control na cututtuka masu yaɗuwa. Kuma daga ciki an yi doka a jihar Kano, duk wanda za a wa aure sai an tantance lafiyarsa ta fannoni daban-daban. Kuma alhamdulillah sun yi aikinsu, sun jajirce a kwanakin nan. Ma'auratan nan namu 3,000, maza 1,500 da mata 1,500, da ma waɗanda aka samu matsala da su aka caccanza wasu, sun yi ƙoƙari sun tantance, sun ba mu rahoto. Yau ga satifiket nan na local government 44 da kuma na jiha, waɗanda su suka biyo ta hanyar jiha da waɗanda suka biyo ta local government. Insha Allahu, kamar yadda muka sanar, gobe wanda ya kama 3 ga watan August shekara ta 2026, 18 ga watan Safar 2048, a hukumar Hizba za a raba ma angwaye da amare kayan da za su ɗinka a ranar angwanci. Shi za a fara ba su yanzu. Za a ba wa kowace mace su 1,500 ɗin nan, kowace za a ba ta atamfa da hijabi wanda za ta ɗinka ta sa a ranar aure. Sannan kowane ango za a ba shi shadda fara yadi 10 da kuma hula wacce zai ɗinka ya sa a ranar angwanci. Waɗanda kuma ba a gama tantance su ba, su kuma akwai nasu bayanin da za a ji. Saboda haka zan ba ku yanzu dama shi Dr. Bashir, wanda shine darakta babba na hukumar da take kula da cututtuka masu yaɗuwa, waɗanda su suka yi wannan aiki na tantance waɗannan ma'aurata, domin ya mana bayanin inda suka kwana da kuma inda za mu ɗora.
Assalamu alaikum. Alhamdulillah, mai girma Commander General na hukumar Hizba ta jihar Kano, Malamin Sheikh Amin Daura, Dr. Sheikh Amin Daura, sorry. Kamar yadda kai bayani da shimfiɗa cewar wannan hukuma ta mu ta daƙile cuta mai kare garkuwar jiki jihar Kano ita ce doka ta ba damar tabbatar da ma'aurata a jihar Kano an musu gwajin HIV, hepatitis B da C, ciwon sanyi wato syphilis, da kuma sauran gwaje da na sickles, da kuma awon ciki, da kuma duk wani gwaji da mu ma'aikatan lafiya muga cewar ya kamata a yi kafin aure, saboda akwai wasu abubuwan da su ma ba sa ciki, amma kuma doka ta ba da hurumi a gwada don a tabbatar da cewar an samu daidaiton aure. To alhamdulillah, kamar yadda malam ya faɗa, mun yi wannan gwaji a ƙananan hukumomi 44, sannan kuma a cikin hukumar mu, wato wanda irin wanda aka samu ko ba a samu daidaito ba ko aka samu matsala tasgaro wanda aka canja. So shi sa ga abin ya ɗau wajen wata 2 muna wannan aiki. Kuma alhamdulillah yanzu mun yi wa ma'aurata da aka faɗa kuma an tantance, mun kawo kuma certificate, wato certificate ne guda ɗaya ga ma'aurata wanda za a raba musu, shine zai ba da shaida cewar mutum ya shiga, an tantance shi, kuma an tabbatar wannan aure zai yiwu. So wannan certificate din shi ma alhamdulillah mun kawo hukumar Hizba, wacce take da ita ce hukumar take da nauyin tabbatar da wannan aure. So saboda haka mun zo mun kawo wannan certificate ne, wato a raba duk ma'auratan da suke ƙananan kuma 44 ke jihar Kano wanda suka cancanta, wanda kuma duk da aka samu tasgaro dama muna nan muna sake gwaji. So kuma alhamdulillahi an riga an gama yanzu, kuma idan ma an samu wayansu wanda ake ganin za a canja ko za a yi wani abu, ƙofar ma buɗe take domin mu taimaka mu tabbatar da cewa an yi wannan gwaji. Kuma kamar yadda muka faɗa, wannan gwaji kyauta ake yin sa, ba a biya. So kada mutum ya zo ya ce an karɓi kuɗinsa ko kuma wani ya karɓi kuɗinsa, ya tabbatar ya zo hukumar nan an mai gwaji, ko kuma ma'aikatan wannan hukuma su yi wannan gwaji su tabbatar. Kuma alhamdulillah muna godiya ga hukumar Hizba da gwamnatin jihar Kano da mai girma gwamnan jihar Kano Alhaji Abubakar da ba mu dama aka yi kwamiti kuma a ƙarƙashin jagorancin Malam Amin Daura, wanda alhamdulillah mun kawo wannan gaba har za a yi wannan aure cikin lafiya lafiya. Muna fatan za a yi aure lafiya lafiya, a samu zuriya ɗaya ba, kuma alhamdulillah, na gode.
To sannan ƙarin bayani na biyu, a bayan an raba kaya gobe ga waɗanda suka cancanta su shiga cikin wannan shiri wanda za a fara shi ranar Alhamis. Ranar Alhamis 6 ga wata, a ranar ne za a yi abin da ake kira wato bita da kuma horaswa da ilmantarwa ga ma'aurata Wanda za a yi a Coronation Hall da ke gidan gwamnati. Ana gayyatar dukkan ma'aurata maza da mata da su halarci wannan guri da muka gayyaci manyan malamai masana domin su gaya musu yadda aure yake da kuma yadda ake gudanar da aure, manufar aure, yin aure, waye ango, wace ce amarya, waye miji, waye mata, meye nauyin miji, meye nauyin mata, meye nauyin ango, meye nauyin amarya, meye fa'ida aure, meye hikimarsa, meye hukuncinsa, menene kuma hanyoyin da ake bi in matsala ta taso a warware, da kuma haƙƙin miji akan mata da haƙƙin mata akan miji da haƙƙoƙi na tarayya, da yadda ake haƙurin zaman aure, da kuma yadda ake zama cikin hikima har Allah ya kawo zuriya, kuma zuriyar ma a yi mata tarbiyya, a bata ilimi har ta zama mai amfani. Saboda haka za a yi wannan ranar Alhamis. Ranar Juma'a ne kuma za a ɗaura aure. Wannan ɗaurin aure za a yi shi a dukkan masallatanmu da suke local government 44, wanda kuma za a haɗu a manyan masarautun nan namu. Na ɗaya shine masarautar Gaya, na biyu shine masarautar Ƙaraye, na uku shine wato masarautar Rano, wanda a nan ne za a aiwatar da waɗannan na local governments. Sannan na waɗannan kuma cikin birni guda takwas su ne waɗanda za a haɗu kuma a gidan gwamnati, wanda a nan ne za a aiwatar da wannan ɗaurin aure tare da wato tabbatar da cewa kowane aure ya cika sharaɗin da aka sa masa. Kuma za a fara yin siga tun ran Laraba a hukumar Hizba, za a fara yin siga da aka ma'aurata in sun karɓi kayan su gobe, to za a yi wannan. Sannan ran Asabar kuma bayan an ɗaura aure Juma'a 8 ga wata, 9 ga wata kuma shine za a yi walima gagaruma wacce mai girma gwamna ya shirya waɗannan amare dukkaninsu da waɗannan angwaye dukkaninsu. Kuma an kirawo wato manyan malamai na ƙasar nan za su halarta. An gayyaci Sheikh Bala Lau da Sheikh Kabiru Gombe da Sheikh Sani Yahaya Jingir da Sheikh Yusuf Sambo Rigacikun. An gayyaci manya-manyan malamai na Tijjaniya na ƙasa da manyan malamai na Ƙadiriya na ƙasa da dukkan kuma malamai waɗanda suke wato an aika musu gayyata daga nan jihar Kano, za su halarci wajen wannan walima. Har da an ba su dojin wasu ƙasashe ma da suke na musulmi za su halarci wannan guri domin a taya waɗannan angwaye murna da kuma yi musu nasihohi. Sannan za a zo da aure da aka yi baya, aure da aka yi da yawa wanda an samu ƙariya, an samu kuma ana zaune lafiya ana gudanarwa. Mun gayyato irin waɗannan amare na can can baya da kuma na nan baya kusa, za su zo wannan guri da irin albarkar da suka samu na wannan aure. Sannan kuma ranar Lahadi shine za a miƙa wa kuma dukkan angwaye, za a ƙaddamar da rabon kaya wanda ya haɗa, za a ba su kayan ɗaki wanda ya haɗa gado da kwaba da madubi da sif guda biyu da kuma katifa da fililika guda biyu da zanin gado da leda tsakar ɗaki da fulo guda biyu da kuma zanin gado. Waɗannan su ne kayan ɗaki. Sannan za a ba su kayan abinci wanda ya haɗa buhun shinkafa da kuma katan ɗin makaroni da kuma jarkan mai. Sannan kuma za a ba su abin da ya shafi wato wannan kayan sawa an ba su. Sannan kuma za a ba su, kowace za a tura mata 200,000 a cikin akawun ɗin matan. Duk za a buɗe musu akawun, za a tura musu 200,000 biyu, wanda waɗannan kuɗi shi ya yi daidai da abin da aka cire a ciki na sadaki da kuma na jari. An haɗa jarin da sadakin gaba ɗaya, kowace za a tura mata 200,000, wanda muke fata waɗannan angwaye za a tura musu miliyan 300, wanda ta goma shine daga mai girma gwamna, su ja jari sa kuma tafi da rayuwarsu ta aure. Muna fata Allah ya sa dukkan abin nan da za a yi shi cikin lafiya, a yi shi cikin albarka, a yi shi cikin alkhairi. Mai girma gwamna, Allah ya saka masa da alheri, da 'yan kwamitin da ya kafa waɗanda muka gudanar da wannan aiki tare da su, tun daga su jami'an lafiya da sauran jami'ai da suka gudanar da wannan aiki, da ita kanta hukumar Hizba da kuma hukumomi kamar hukumar mata da kuma hukumar walwala da jin daɗi da hukumar shari'a da hukumar local government da sauran waɗanda dai suke cikin wannan kwamiti, wanda duk za ku ji sunansu kuma za ku gani a rubuce, waɗanda aka gudanar da wannan aiki tare da su. Muna fata Allah ya saka kowa da alheri, Allah ya sa a yi wannan aure cikin nasara, Allah kuma ya ba da zuriya ta ƙwarai, Allah kuma ya sa wannan ya zama ƙari ne ga zaman lafiya da ci gaba da fahimtar juna da haɓaka arziki da zaman lafiya a wannan jiha tamu mai albarka da ma ƙasa baki ɗaya. Kuma Allah ya saka mai girma gwamna da alkhairi, wanda shi ya ɗauki nauyin wannan shiri gaba ɗaya. Wassalamu alaikum.